محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau darasin mu na littafin Manhajin Muslim, wanda almarhum Sheikh Abubakar Jabir Jazairi ya rubuta rahimahullah. Littafin na koya mana harkar musulunci gaba ɗaya, tun daga maganan aƙida da mu'amala da kuma ladduba na rayuwa. Muna fata malamin Allah saka mashi da alheri, mu kuma Allah ya amfani mu da abin da za mu karanta. Yau muna cikin irin nawa dai shafi 184. Za mu tashi akan magana ko rakami na biyar da ya ce annafila fi safar, ko annafila fi safar. Da muna magana akan sallah ne. Ya ce to yanzu a shi ya ake yin nafila, bi ma'ana me da me a cikin nafila. Kun san muna da sanin rawat da ake da su wanda za a ce kullum sai an yi misali. To yanzu halin tafiya ya kama ka, sallanka farillanka da Allah ya ce maka wajibi sai ka kawo, sai ka sauke shi. Yace shi ma din mai raka'a huɗu ka rage shi kamar shi raka'a biyu, ba sauƙi aka yi maka ba. To sannan kuma yanzu ga kuma waɗannan sunnoni da ake bi na sallah da ake bi biyu bayan, misali biyu kamun azahar ko biyu bayan azahar, haka dai ga sunan da yawa. Ya za a yi da su? Misali shi ma matafiyin sai ya yi su ko ba zai yi su ba? Shi ke cewa annafilatu fi safar. Idan safar al-muslimu lahu an yatruka sa'iran nawafil. Idan mutum musulmi ya tafiya, tunda an bashi dama a sallan farilla ma ya aje wani abu ya rage nauyin da ke kansa saboda sauƙi daga wurin Allah, to ya ce ya jaz lahu, bi ma'ana lahu, in an ce lahu yana da daman ya aje duk wa'ansu nafilfili. An gane? In an ce misali lahu an ya taruka, bi ma'ana yana daman ya bari kenan, idan yayi bai laifi ba. Me zai hana kawai yayi? Me zai sanya shi yayi? Gwargwadon lokacin shi a cikin halin tafiya, shi san matsayinsa misali. Amma sai aka yi lahu an ya taruka. An gane? Wa min rawayati ko min rawatibi wa ghairiha, wannan fa zai iya barin din na fulfulin nan har da wancan rawatib da ake su din, bi ma'ana na fulfulin nan sanannu ga magari da ma wa'ansu sau da ba su ba. Misali a ce ma muna dan sa kanshi wani sallah daban, dina iya ƙyale su wannan ya ajiye a gefe guda. An gane? Yace sai dai fa a hankali ma ada ragibatul fajr. Amma duk yanda aka cikin halin tafiya ana kaiwa ana komowa, ba za ka iya kasa yin raka'atan alfajari ba. Shine raka'a biyun da ake yi ɗin nan ka bayan alfajir ya fito kamun sallar asubahi. An ce khair min ad-dunya wa ma fiha, tafi alheri daga duniya gaba ɗaya da abin da ke cikin su. Su wannan zaka yi su. Wal wutr, sannan kuma sai maganan wutri, shi ma zaka yi shi, ba za ka bar wutri ba. Manzo Allah ya cewa wutrin nan kaɗan ya rage ya zama wajibi akan mutane, in ban da ma ka a matsa da an sa wutri ya zama kamar wajibi. Amma a wurin manzon Allah shi wutri kamar wajibi ne, dole sa ne. Duk da ma kamar sallar daren gabaki ɗaya shi a wurin sa sai ya yi su. An gane? Yace fa innahu la yahsunu tarkuhuma. Shi wannan maganan wutrin nan da kuma wannan ragibatul fajr nan na al fajrin nan, wannan kan ba zai kyautata a ka bar su ba. La yahsun, ba za a ce ka in ka bari bi ma'ana ba ka kyauta ba. Bai cikin abin da za ka yi a ce ma an yabe ka, wai ka kasa yin rakatan alfajari, ka kasa yin wuturi a cikin halin tafiya. Yace faqad kana Ibnu Umar radiyallahu anhu yaqulu, Abdullahi Ibn Umar ya kasance yana cewa law kuntu musabbihan mutanaffilan la atamamtu salati. Inda a ce duk sallan da nake ɗin nan, sadda nake gidana ina lafiya lau, sai na yi tsakan hanya, to ashe da ma sai in yi farilla, sai in cika farilla ma gaba ɗaya. Ashe in ne tafiya duk abin da nake a gida ajewa nake yi, sai kawai kan alfajarin nan, sai kuma sallan wuturi. An kusan ba ni fi ƙoƙarin sallah. An gane? Duk da an ce wata rana manzo Allah ya wata magana akan sa, ko Abdullahi bin Umar, an zo ana magana ana yabin, sai manzo Allah ya ce Allah su da ma ce yana yin sallar dare. To aka ce tun daga nan ne manzo Allah ya mishi allura da ya ce ai da ma dai a ce yana sallar dare. Abdullahi bin Umar sallar ko radiyallahu anhu. Na da a ce bi ma'ana musabbihan gurin tasbihi na sallar nafila shine musabbihan. Da a ce misali sai na yi wa'annan abun, ai kaman misali ba wai tasbihi na subhanallahi subhanallahi ba, bi ma'ana tasbihi ana gurin shine sallolin da nake a gida na nafilfili na, da a ce zan yi su din, to da ma na cika sallan farilla ta. An gane? Amma ban san ko abin da malam ke cewa ba. Me malam ya fahimta ga ai magana makaranta ce ai. Ya suke?
Saboda wanci idan an sallar nafila.
Sai ga mutum ya zauna yana in ana tafiya.
Eh, tasbihi mutum, okay, to.
Da zan yi tasbihi a lokacin da yake sallar ƙasar ko kuma in tashi
O, da in ne sallan kasarun sai ma na tsana tasbihi tukunna, to da na cika sallata. To ga ta mun fassara kuma, jazakumullahu khair, Allah ya saka da alheri. Yace kama anna lil musafir an yatanaffala bila karahiyatin ma sha min an-nawafil. Can ba sai aka yi mishi yana da wallahu an yi turuka ba. To yanzu kuma aka ce misali yana da dama, ba tare ma da an ce misali yayi abun kyama ba a cikin sallan halin tafiyansa, ya rinka yin sallar nafilfoli, yana iyawa. Me ya sanya? Yace faqad sallan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam abduha samaniyatan ko samaniyata raka'atin. Ai sallar duha sallar nafila ne. Manzo Allah har cikin halin tafiya bai bar sallar yin sallar raka'atul duha da ake yi ba, sallar duha kuma an san nafila ne. To yana yin ta har raka'a takwas wa huwa musafirin, alhali kuma ga cikin halin tafiyarsa. Wa kana yatanaffalu ala zahar dabba, sannan kuma ma tafiya in yana tafiya yana yin nafilfilin sa har akan dabba. Da sara an samu dama kawai sai mutum ya yanka sai ya yi wani abu, bi mana babun ibada. Kana kan dabba ma kana aika kabbara, tunda misali ai ba sai kuma akwai sharɗin kallon alƙibla ba ne ba, kawai zaka sallah ne inda aka fuskanta da kai in tafiya ta kama maka. Wa huwa fi tariqihi min safar, kuma yana cikin hanyar sana hanyar yin tafiya. Sai na shida, umumu sunnati liqasari li kulli musafir, ga magarin zama sunna akan sallatul qasr akan kowane matafi. Bi ma'ana ba ce misali sai mai tafiya kaza, mai tafiya kaza ba. In ka cire kawai tafiya haram an ce ka kai, in dai tafiyan ka halal ne, ja'iza ce, to za ka yi. Suka yi maganan umuma din shine mun ce ai sai mil 40 da nawa da takwas ko? To bi ma'ana ga magarin tafiya kawai kana iya kai kasarunka. An gane? To ga shi yake cewa la farka fi sunnati liqasari baina musafirin rakibin wa musafirin mashin, wala ko wala baina rakibin jamalin aw sayyaratin aw ta'iratin illa ko illa al-malah. Yace ba bambanci. Ɗazu can kamar satin da ya wuce can wani ya tambaya a can gurin ko yana daidai can wajen ba ku manta ba. Yace misali yanzu muna yin sallar ƙasaru ne kamar ana guje mana wahala ne, in ba ku manta ba. Yace misali an tafiya misali babu wahala, yanzu za ka tashi kawai fi ka je da mota, ka je inda za ka je abinka, ka ma dawo misali haka nan. Amma duk da haka nan sai kai kasarin. Wani amsa na bashi za ku yi tunawa? Na ce tun da har haka shari'an ta ce, ai Allah san cewa za a yi mota, za a jirgin sama, za a yi kaza kaza, amma ya ce ai kasaru. Ba ka na gaya mishi ba? To shine gashi ne yake cewa matafiyan nan ba a ce sai wane ba. Misali ya ce za a kalli wahala ne, kamar ai mai tafiya kasa kawai shi za a ce yana cikin wahala. Dan kana kan dokin ka ko kana kan mota ai baka da matsala. Insha ba haka ba ne ba. Duk in dai tafiyan tafiya ce ta halarce, kana cikin tafiyan nan naka, duk ɗaya ne ka yi sallah kana kan abun hawa, ni ne musafir, bi ma'ana musafirin mashin ne. La farqa fi sunnati liqasad bayna musafirin rakibin wa mashin. Ba bambanci tsakanin misali mai tafiya a ƙasa da mai tafiya akan abun sa, shine mashin. Wala baina rakibil jamal, ko mai kan hawa, mai hawa kan raƙumi, aw sayyara, ko na kan mota, aw ta'ira, kai kuma kana kan jirgi ne, duk an baka dama kawai ka sallan kasarunka. Yace illal malah, sai dai kawai mai aiki a cikin jirgin ruwa, bi ma'ana direban jirgin ruwa. Na jirgin ruwa dama misali ya kaga shi kaman gida ne, permanent site ne a cikin jirgin ruwa. To shi wannan ba shi misali ya sallan kasaru ba, baya kasaru. Idza kana la yanzulu min safinatihi tul dahr, in a ce misali zai tafi abin haka nan tattar yana rayuwarsa a cikin ruwa, to ba zai sallan kasaru ba, dan shi na tafiya cikin ruwa ne. Kuma tun an san jirgin ruwa da ma ya haɗa komi da komi, da iyalin ka ne da waye da komi, nan ma za a yi auren, nan za a haihu, nan za a mutu, haka dai ake a rayuwa. To shi wannan ba a ba su damar su sallan kasaru ba. Wa kana lahu fi safinatihi, ko wa kana lahu bi safinatihi ahlun, inda akwai iyalansa misali cikin wannan jirgin nashin nan, fa innahu la yasunna lahu al-qasr, to ba ce mai sunna ne sallan kasaru ba, bal alaihi an yutimma salatuhu, shi wannan kam lalle ne ma ya cika sallar da yake yin sallar, sannan duk sallar sai ya cika su, li'annahu ka mustawtinin li safinati, domin ya zama kamar misali zaunannen gari ne misali a cikin jirgin ruwa, mustawtinin ne. To wannan mun gama da magana akan harkan kasaru, sai kuma juma'a, aljamu bi ma'ana jam, sallar jam'u. Yace na farko shine hukumu aljam'u rukhsatin ja'izatin illa aljam'a baina zuhuraini yawma arafata bi arafatin wal isha'aini lailatul Muzdalifa, fa innahu sunnatun la khiyar ko la taqayyara fi fi'liha.
Yace duk abin da zaka yi misali na hada sallar da zaka hada sallah guda biyun nan, azhar, la'asar, tafiya kama ka hada guri guda, magariba, isha'i ka hada guri guda, dukkan su sunna ne. Amma sai wanda ake yi a filin aikin haji. Wannan sallan da zaka yi na azhar da la'asar, wannan hada shi baka da zaɓi, kawai haɗawan zaka yi. Haka nan magariba ka da isha'in ka a Muzdalifa, shi ma baka da zaɓi, shi ma haɗawa zaka yi. An gane? Yace fa innahu sunnatun la takhayyara fi fi'liha lima sahha anhu, dan ya inganta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa annahu salla zuhra wal asr bi Arafa bi adanin wahidin. Yayi sallan azhar da la'asar a filin Arfa da kuma kiran sallah ɗaya, wahidin wa iqamatayn, amma kuma da iqama guda biyu. Bi ma'ana an bambanta tsakanin yanzu an gama azhar sannan kuma an tashi za a yi la'asar. Raka'a biyu aka yi azhar, la'asar ma raka'a biyu za a yi, amma kiran sallah ɗaya aka yi, amma iqama biyu aka yi, domin a san cewa yanzu an gama azhar sai kuma sake ta iqama, sai kuma za a yi sallar azhar kenan, amma an yi sallar jam'an ne a filin Arfa. Walamma atal Muzdalifa, sannan kuma san da za su kama cikin Muzdalifa, salla bihal maghrib wal isha, nan ma sai sallar magariba da isha'i a filin Muzdalifa, shine bi azanin wahidin wa iqamatayn, shi ma kiran sallah ɗaya aka yi kuma sannan iqama guda biyu aka yi. Bi ma'ana iqaman kawai ke bambanta yanzu an gama magariba za kuma za a yi sallar isha'i. An gane? Amma kiran sallah ɗaya ake yi. Wala Allah wani sanya wasu malaman suke haɗawa a nan. Misali za ka ga in ana maganan haɗin sallah na ruwa, in aka kiran sallah ɗaya, za ka ga masallatai da yawa ba sa maimaita kira, kawai sai su tazarce ko eh kawai sai a tada iqama sai a ci gaba. Wani haka suke yi. Wala Allah sun yi kiyasa ne akan wannan. Amma abin da muka sani a Malikiya, in za a yi haɗa sallan magariba da isha'i dan ruwa, za a yi sallan magariba da kiranta daban, sannan kuma a kashe babu ba daga sauti, a kira sallar isha'i ita kuma babu sauti mai ƙarfi, bi ma'ana shi ƙasa da kiran sallar magariba. Misali a sa loud speaker a kirawo sallar magariba a zo a yi sallah, amma idan za a yi sallar isha'i, za a yi sallar, sai a kashe loud speaker din, sai a kirawo sallar, sannan kuma a tada iqama a yi sallah. Amma su jama'a da yawa suna wucewa ne kawai abin su, ba sa tada iqama, kawai suke yi. Na a mu da gidan malam haka muke tun muna yara, sai mun yi isha'i kuma a kira sallah sannan mu yi magariba, ba ma yin tazarce ɗin nan. Yawa, amma sauran jihar ma gaskiya da yawa suna abin nan, suna wucewa.
Shayi sannan magariba ta ana ɗauka.
A sai mun yi magariba tukunna. In an kira sallah muka yi magariba, sannan kuma a kira sallah ƙasa ƙasa, sannan a yi isha'i. Haka ake yi. To ya ake haɗa wannan sallar? Na biyu shi ke sifatuha, yanda ake haɗa sallah shi na jam'in nan tsakanin sallah biyu, misali azhar, la'asar, magariba, isha'i, ya ake yi? Yace aljam'u huwa an yusalli al-musafiru adh-dhuhra wal asra baina ko jam'a taqdimin fa yusallihima fi awwali waqtin. Akwai taqdim, akwai ta'khir. Matafi na da zaɓi shi din ma, misali kaman gwargwadon halinka ne zai bi maka wannan matsayin. In an ce misali yanzu kana gaggawan za ka shiga abin tafiya misali, kuma kana tsammanin lallai kam misali kamar jirgin Abuja za ka je, misali za ka haɗa sallah, ai kana da maka haɗa sallah zuwa Abuja, kana iya haɗawa. In ka ce misali zargin ta ma ƙarfe 2 zai tashi ko 1:30 misali, kai kuma gashi ɗaya ɗin nan azahar ta yi, kawai sai kai sallan azahar ɗinka, sannan kuma ka haɗa kai sallan la'asar ɗinka, ka jawo sallan la'asar kenan zuwa lokacin sallan azahar, ka yi taƙadimi kenan ka yi, sai ka haɗa ka tafi abunka. Sannan kuma halinka nan zai iya baka, a'a har ma zan je ai lokacin ma da tsawo misali, zan iya jinkirtawa in ba azahar ɗin a baya, sai gab da lokacin, sai lokacin la'asar ya shiga tukunna, sannan sai in jawo azahar ɗin in kawo in haɗa da la'asar. Domin da ma misali ai azahar da la'asar suna tare a cikin lokaci, to kan sannan can gaba sai kai na ka ita akiri kenan, sai ka haɗa sai ka wuce abunka. An gane? Shi ne ke cewa an yi salli al musafir zuhur wal asr jam'an taqdiman fa yusallihima fi awwal waqt zuhur. Sai jam'i na taqdim shine sai ya fara gabatar ya jawo sallar la'asar farkon lokacin sallar azhar, sai ya haɗa su wuri guda. Aw jam'a ta'khirin, ko kuma jam'i na jinkirtawa, sai ya bar sallan azhar sai ya ta sama zuwa lokacin sallan la'asar, sannan sai haɗu, shine fa yusallihima fi awwal waqt al-asr, sai ya sallan azhar din da la'asar a lokaci guda, amma shine farkon lokacin sallar la'asar. An gane?
Aw ya jama'a al-maghriba wal isha'a jam'a taqdim, ko kuma in ma sali shi ma sallar magriba da isha'i ne, shi ma zai wannan taqdimi din, sallar taqdim ɗin nan. Aw ta'khir, kuma shi ma zai yin ta'khirin sallar. Ko kalli wannan da ke ba tactics da ke cikin wannan sallar magariba da isha'i. Kun san a shari'a babu sallan da yafi son ake fi son a yi ta yanzu yanzu ana lokacin na shiga a yi ta kamar sallar magariba. Amma a halinka na mai tafiya, tunda abubuwa da yawa ma na maganan wajibinka a sassariyar maka da shi, to ita ma har ita sallar magariba ita ma an taɓa ta. Kana iya ka jawo isha'i kusa da magariba, magariba ta yi, ka yi magariba ka yi isha'i, ko kuma ka jinkirta magaribanka ka jira lokacin da shafaƙi ya ɓace farkon lokacin isha'i, sai ka yi magaribarka da isha'inka. An gane? Shine ya shi jam'u ta'akim taqdimin aw ta'khirin, fa yusallihi ma fi waqti ihdahuma, sai ya sallan nan guda biyun nan magariba da isha'in a cikin lokacin ɗayan sun da yake so. Misali halin tafiyar sai bashi, in ya jawo isha'in kusa da magariba ne, kawai magariban na shiga sai ya haɗa su sai ya abinsa. In kuma yana da dama bari kawai bar isha'in sai magariban sai an jima, sai ya ƙara ta gaba zuwa lokacin farko na sallar isha'i, sai ya haɗa su ya sallar su abin gaba ɗaya. Wannan an ba shi dama akan wannan. Yace me yasa? Wa zalika lima warada, shi ma din haka nan dan abin da ya zo ne, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam akara salatul ko akara salata bi Tabuka yawman thumma kharaja fa salla dhuhra wal asr jam'an. An ce wata rana manzon Allah ya dan jinkirta yin sallah a sanda aka je za a yi yaƙin Tabuka. Kun san an ce yaƙin an je kawai ana dako ana kallon kallo ne, ya za a yi, za a yi ko ba za a yi ba, kuma amma aka dai ta ƙara dai ba a yaƙin ba, haka nan aka dawo. To amma kuma an zauna tsawon lokaci ana jira, kusan kwana 20 ko wata guda. An gane? To sai manzo Allah ya fito bayan ya dan jinkirta kaɗan haka nan, sai zo sai sallan azhar ya sallar la'asar jama'an, ya haɗa su guri guda. Summa akhara, sannan kuma sai ƙara jinkirta wata rana, fa sallal maghriba wal isha, sai sake sallar magriba kuma da isha'i shi ma jam'an, su ma haɗawa lokaci guda. Kenan an saurara ma sallar magariba ta kai gab da ta kai farkon lokacin sallar isha'i sannan aka yi ta. Wannan manzo Allah ya da kansa sallallahu alaihi wasallama. Wa huwa nazilun bi Tabuka ghaziyan, wannan fa yana gurin yana Tabukan ne, nan ya sauka a masaukin shi dan an je a matsayin sa na mayaki, bi ma'ana gaziyan. An je ne ko ta kwana in za a yi yaƙin za a yi yaƙin, amma da tattauna tukunna misali ba a samu an buga yaƙin tukunna ba, haka samu aka dawo. An gane? Kama anna li ahli balad an yajma'u bayna al-maghrib wal isha'a fil masjid laylatul matar. An gane? Nan ta ya ce kamar yadda yake na san mutanen mu kam ta bakin malam ke cewa ana ɗaukar kusa ma kamar ya zama dole. Mutanen mu kullum hankalin su na kan sai an haɗa sallan nan, sai an haɗa sallan nan. Kuma gaskiya magana shine wani lokacin ko mun sani za a haɗa sallan, sai kai da aka haɗa masallan kawai kana son a haɗa sallan ne, amma baka da wani abu a gaban ka wanda kake tsoro, baka da shi. Kawai kana hangen ka ɗauki sallan matsayin kamar wani nauyi ne akan ka, kawai ayi a huta kai ka je kai abin da ke gaban ka. Shine matsalan da muka samu kanmu a ciki. Dan yanzu gaskiyar magana shine sai mun bi a hankali. Zaka samu masallatai da yawa ko buji aka gani wani sai haɗa maka sallah. Wannan abin wasa da addini wallahi bai da kyau. Kun ga maganan da ma yuribuka ɗin nan ila ma la yuribuka, an sani Allah ke ruwansa sanda iso in ruwa. An gane? Kawai mutum abin da zai sa shine kyakkyawan tsammanin aka ce al matar al waqi aw mutawaqqi, wannan kallon ka ne zai gada maka ai. An gane? Ana ruwan wannan ana ruwa, kowa san ana ruwa, ba mu ce maka wani abu. Mutawaqqi wanda ake tsammanin yiwuwarsa. To ai yanzu kai a matsayinka a halin yanzu ka san da ganin wani harin ka san walla kyakkyawan harin tsammanin ka za a yi ruwan nan. Amma kila an zo ma ruwan an yi ruwan an washe an gama, kawai gari ya duhu ne, kawai dan sanyi sanyi kake ji, sai ka sha an yi ruwa ba a haɗa sallah ba. Ta an yi ruwan an gama. To gaskiya sai mun ɗauki abin gaskiya, addinin mu yi shi da gaskiya sosai, ƙwarai da gaske. Ba sha muka yi ba a haɗawa ba, ana haɗawa. Amma ka sani shi liman shine ke da, shine aka ce al-imamu daminun, shine matsala. Al-imamu daminun. In ka zo kai haɗa sallan kai kuma kawai hangen abin da ka hanga ne dan an baka dama ka bi san ranka, wannan kuma tsakaninka da Allah ne. Amma in ka tabbacin tabbas cewar wannan kuma kyakkyawan tsammanin ka ba shakka ruwan za a yi, wannan ma tsakaninka da Allah ne, sai ka haɗa mutane sallah. Amma da ma yuribuka ila ma la yuribuka, ni kam gaskiya sai kun bi mu a hankali da irin wannan.
To shine yake cewa kamar yanda yake ko kama an ina yake kama anna li ahli baladi, kamar yadda ke mutanen gari ma sun samu dama, anna li ahli badali, ba shakka mutanen gari sun samu damar an yi jama'u bainal maghrib wal isha, su hada sallar magariba su da isha'in su fil masjid lailatul matar, a cikin masallaci in ana daren da ake ruwa, daren da ake ruwa. An gane? In ka bi ta halin ruwayat da ake samu, za ka samu wata ɗin ma sallar ma za a haɗa haka nan kowa tafi abinsa. An gane? Ba nan ganin aka samu misali wani ma ana yi action nan lailatul matsari ko shi wannan ba ya fidda abin a fili sai lailatul matsari ba. To an samu malamin da annan masalla a nan garin sallar juma'a ne ya haɗa musu da juma'a da la'asar a nan garin. Eh, kuma ka taɓa sai ce maka ga hadisin sa, yana da hadisi. Juma'a fa, ba wai ma magana wai azhar abin nan sallar azhar ta yau ta gama gari ba. A'a, juma'a ne yayi juma'an kuma ya jawo la'asar ya haɗa musu da la'asar ɗinsu. Kuma suka tashi suka tafi abin su haka nan an gama sallah. Na'am.
A lokacin safar, a lokacin tafiya.
Na'am.
Mutum yana tafiya, kaga an mishi sauƙi sallar juma'a.
Eh.
Kuma in ya kai wa ana sallar juma'a sai ya yi sallar juma'a kuma sai ya yi la'asar. A lokacin.
A lokaci guda kuma.
Ya haɗa sallar juma'a, ya yi sallar juma'a, ya yi la'asar kuma ƙasar. Kaga ai an ce a haɗa azahar da la'asar. Juma'a tana
Juma'a matsayinta daban ne.
Ana mata ana karatu ta a bayyane.
Eh.
Haka Ana mata wanka ana to kuma la'asar ba azahar ba.
Wallahi. Wallahi sai mun ɗauka babu in za ka jima'a kai jima'an ka.
Sai ka bar la'asar da lokaci ya yi.
To balle ma shi matafi ma juma'a wurin shi mustahabi ne fa in ma ya yi din. In ma ba wai ba a ce maka abin nan ba. Kana iya ka zo matafi ne kai ana sallar juma'a ka cike da ake abinka. Su gama juma'a su kai azhar ɗinka. Kai kasarun ka raka'a biyun ka. Ba sai ka yi juma'an ba. Ala kulli halin dai Allah ba mu ikon gyara halayen mu. Yace ana yi dalilin ko ruwa, ya ce lailatul matari ne wal bard shadid, ko kuma in ana sanyi extreme sanyi haka nan. Misali muna ai ba mu da irin wannan sanyi. Ana mana suno a nan gurin ne? Ba mu da irin wannan sanyi. A ce kawai sanyi ya hana zuwa sallar magariba da isha dole a haɗa ta da abin nan. Muna ba mu ba mana irin wannan sanyi. Na'am. Hatsafi ne. Eh? Cewa an sami ya ce kama anna li ahli baladi an yi jama'u bainal magharibi wal isha fil masjidi lailatul matari. Wannan akwai kwama sai a tsaya nan gurin. Wato naka ne babu kwama din. Amma ko a larabcin zaka ji an samu kwama. Sannan sai ya sa maka wal bardi shadid. Ka gane? Sai aka yi dafin aka yi misali aka dafin wannan wal bardi shi wannan shine ma'dufin din. Wal bardi shadid. An gane? Eh, aw rih idza kana yashaqqu alaihim al-khuruja ila salati al-isha. Yace ko kun bari muna ba za mu san wannan iskan ba, amma mutanen da suke misali mutumin da yake zauna a Maiduguri ko yana Katsina yanzu ko kuma yana Nijar, ya san lalle ana iya haɗa sallar magariba da isha'i saboda iska. Na taɓa baku labarin nan a nan gurin ko wata rana na dawo Kwatano na biyo ta Gaya na shigo cikin Nijar, ina tafiya ni ina kallon kawai gari ya jaja wuri sama ta tirnike. Sai na ji su ƴan ƙasa suna ce mini iska fa ake yau, yau kam za a yi iska, wannan iskan ta taso kaza kaza kaza, ai sai a salame kowa ya kama gaban shi. Ni ban san me a gabana ba. Ashe iskan nan malam yanda ka san tahin kiyama. Muna tafiya iskan yana tawowa, ina ni na ɗauki mota kawai na kama hanya, ban san me ne ba. Kuma jama'a kowa ya samu ya fakin ya tsaya. Wannan san ne sai na kawo Konni. A'a, ina tafiya malam fa, ina maka maganan ƙarfe 3 ne na dare, na rana, ƙarfe 3 rana. Ka san dai rana a Nijar, ƙarfe 3 rana ne garai. Muna tafiya, ina tafiya kawai sai gari kaman ana approaching na da dare, dare na towa, dare na towa. Har na kai na kunna fitila, fitilan ma ban ganin ko ina, duk dufu din dim. Ka san me na fara tunani a lokacin? Na ce to koyo juma'a ne. Ko tashin kiyama. Idan tana cewa ashe na taso ne ranar juma'a yau Asabar ne. Na ce to wallahi ba tashin kiyama ba ne.
Dole na samu wuri ne ma na yanki daji, na bar hanya, na je na yi fakin, na tsaya a mota ni kadai. Iska kaman zai ɗauke mu da mota, ga yashi, ga komi, in gaya ma haka. To na ce maka wannan mutanen garin sun san halin da za su shiga. Yanzu ga magariba ta yi, a'a, su haɗa magariba da isha'i, kowa ya shiga gidan shi a jira abin da zai faru. Wannan zaka ba su uzuri kenan, ana haɗa wannan sallan don wannan iska ɗin. An gane? To Allah ya taimake mu. Yace idza kana yashqu alaihim al-khuruj ila salati al-isha bil masjid, in dai har ba su iya fitowa zuwa ga sallar isha'i na masallaci, zuwa masallaci kenan, wannan bi ma'ana bar da sanyin ne ya tsanani ko koriya ce ta tsanani har ba iya fitowa daga gida a zo masallaci a yi sallar isha'i. To tunda an samu har an zo magariba nan ta rutsa za a yi a masallacin, to sai a haɗa a tafi. Amma ku sani fa jama'a, ma suna wani wauta kawai, sai a ce mutum ya zo, sai ya zo shi da abokin sai su haɗa sallah. Shi an fa gama sallah an yi komi, a wai shi ma ai su ma musulmi ne, kawai sai su haɗa sai su tafi abin su haka nan. Ikon Allah. To abubuwan da kam sun bi a hankali. Yace is qad jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, me suke ce misali, me hujjar su? Yace domin ba shakka kan manzon Allah ya hada sallar sallallahu alaihi wasallam bainal maghrib wal isha fi lailatul matar. Manzon Allah ya taba sallah, an ce ya taba hada sallah. An gane kallo nan da kyau. Gashin ya sa muku rakami na biyu ko me ya ce masa rakamin nan? Insha rawahu Bukhari ko wa Muslim wa Muwatta, duk sun fi da wannan hadisin cewa an manzon Allah ya hada sallar sa magariba da isha'i sanda ake daren da ake ruwa. Kama anna lil ko kama anna lil maridi an ya jama'a baina zuhurain wal isha'aini, kamar yanda yake ga mara lafiya, misali yana gida yana da mara lafiya, musamman rashin lafiyan da ke iya kawo gushewar hankali, kuma shi ya san symptom da yake ji in abin zai faru. In ya ji alamun cewar ba shakka irin abin da ke samun shi nan zai same shi yanzu, to bari ya salli ya sallan magariba abin azhar in shi la'asar ɗinsa ya haɗa sallah. Mara lafiya zai iya haɗawa. Bari in sauƙin haɗa sallan magariba da isha'i kafin jikin nawa ya canza, dan na ji alamun zai canza, to yana iya haɗawa. Yace idza kana yashaqqu alaihi ada'u kulli salatin fi waqtiha, matakar da zai mishi wahala akan ya sauke faralin a kullum kowane sallah ba ta lokacin ta, to zai iya haɗa sallar shi haka nan. Kuma kun san rashin lafiya yana faruwa da yawa, dukkan mu nan kowa san akwai sanda ji wani abu na taso kuma ya saba da shi. An gane ko? Duk da yake da zana ga wani mutum yana wani magana, ya ce an dan wuce wani mulki a baya da aka taɓa yi, a lokacin kullum kaza ana magana maganin gargajiya sai a ce ana neman maganin zaki da maiko. Ko a da ba shi aka fi tallai ba? To amma yanzu ka ce a wannan mulkin kuma kuna tambayar maganin ulsa ne. Wai tallan maganin ulsa aka fi wannan. Wallahi mutanen wato mutum ya sake shirya maka magana ko? Wai yanzu maganin ulsa ake magana. Shi ne yanzu ai baka jin a ce zaki ko maiko. Dan yanzu, amma yanzu ana magana ina waye ulsa ke damu, ga maganin ulsa. To Allah ya tsare mu kam, Allah ya kama mu fita ta kowane gefe. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, nassin Qur'ani ne, inna ma'al usri yusra. Kawai kai dai ka sanya kyakkyawan zatanka da Allah. Wannan jarabawa ne, kuma wannan jarabawa in Allah za a ci jarabawa wannan. Sauƙin da wannan tsananin zai zo ya wuce, sauƙin ma ya zo, Allah sai ya zama tarihi. Allah ya taimake mu kamar ya zama tarihi muna raye. Yace ne? Yace kama annal marid, shi makaranta ko? Yace iz illatul jam'i hiya al mashaqqa. Domin ai da ake cewa misali ya haɗa sallah ɗin da ake magana, me ake so a cire shine wahalan da ake gujewa mai sallah ake so a kare. To yanzu mara lafiya ma ai mai wahala ne. In dai bai iya sallarsa, kowane sallah ya bata lokacin ta a cikin ta mutaranta, to kawai ya haɗa ya samu sauƙin. Ai musulunci sauƙi ne. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Sauƙin ake buƙata. Famata hasalatul mashaqqa, da an samu an ce wannan matsala ta zo ta gitta, an samu tsanani, to wannan za aljamu jazal ko jazal jamu, to ya halatta a hada sallah. An gane? Wa qad ta'arada al haja ash-shadida lil muslim, ba shakka kan buƙata mai tsanani tana iya gitta gaban musulmi fil hadari ko wal abin nan kalkau. Ana iya samun mutum yanzu misali matsala ya kama shi, kamar yana matsayin matafi amma yana cikin gida ne, yana gidan amma ga matsala. Kamar yadda matafi an zama san ya kama hanya, dama cikin tafiya akwai jarabawa. To yanzu shi wannan yana gidan ma abin da ke samun matafi na matsala ya haɗa sallah, na gidan ma zai same shi, yana iya gita mishi. Shine ala nafsin aw irin, akan maganan kan kansa ne, misali rashin lafiya kenan, aw irin ko ka lafiyar shi lau, kawai idan ya fita za a taɓa mutuncin shi, Misali ba shine kaman ko an ce an ba mai bashi dama kama ya zo juma'a ba, saboda ya san in ya tabbatar da ba shakka mai bin shi bashin nan in ya gan shi to sai dai Allah ya raba su. Eh to kawai zai sallah azhar a gida kawai, amma ba wai kasaru ba, azhar zai sa a gida muka ce ya wato. Aw malin, ko kuma shi in ya to kawai misali kafin ya zo kan hanya za a ƙwace mishi motar, ko za a yi mai fashi, ko za ka nan yana ya kaucewa. Wannan fa bahu lahu jam'u, sai ya ce an halaka mai kenan kawai sallar sa ya hada shi yayi jam'in sa. Faqad sahha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam jama'a fil hadari marratan li ghairi matari. Kuma an ce an samu magana ingantatta wata rana. Wannan abin da ke fitowa a fili shine irin dai halin musulunci ne, sauƙin musulunci ne. Ba a son musulmi Allah bai kai shi bango kullun da gaske ne. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'a. Wannan aya haka kullun da gaske ne, Allah bai kai musulmi bango. Aka ce wata rana ma saboda manzo Allah shine mai koyarwa sallallahu alaihi wasallama, in abin zai faru da shi ko ba da shi faru ba, a zai faru a can gaba, ilmin Allah azali, Allah san zai faru, to kawai sai a sa manzo Allah ya ba da misali. Aka ce yana zaune a gidan shi lafiya lau, babu wani abu, kawai ya tashi ya haɗa sallah ya zama shi a gida. An gane? Ya taɓa faruwa sah. Aka ce fil hadar marratan li ko marratan li ghairi matar, ba wai ana ruwa ba ne ba, ba iska ya taso ba, ba duhu ba ne ba, ba hadari ake ba, ba wai bai lafiya ba ne ba. Haka manzo Allah ya sa kawai ya hada sallarsa. Me ya sanya? Kawai dan karantarwa ga al'ummarsa, domin addinin nan sauƙi ne. Qala Ibn Abbas, sai Abdullah ibn Abbas ke radiyallahu anhuma ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla bil Madina sab'an wa samaniyan zuhran wal asr. Aya a garin Madina manzo Allah ya yi mana sallah raka'a bakwai kuma ya mana raka'a takwas. Bi ma'ana raka'a bakwai shine ya hada mana magariba da isha'i, ba bakwai kenan ba? Takwas kuma ya hada mana azhar da la'asar, ba takwas takwas kenan ba? To yana yi mana haka nan a cikin garin Madina, in ji Abdullahi ibn Abbas. Wa suratuhu an yu'akkira az-zuhra wa yuqaddimu al-asra, sai ya jinkirta sallar azhar tukunna. Misali kawai sai ya ki fitowa, ana jira ana jira, ba sai ya fito a sallan ba kam, ba shine limamin ba, ba shine jagoran ba, ba sai ya zo sannan ayi ba, sallallahu alaihi wasallama. Na o da a yanzu malam an gama wahayi sai kun ka gudu. A wannan ai malam kawai jarabawa ce, kowa da abin da Allah ke kama shi. Ka san abin ta kashe shine a nan fa ya fara masallacin nan ba, wannan masallacin da malam ya magana akan abin gaskiya magana, mutane ba su da muna dan ƙarancin tarbiyya ga biyayya ga shugabanninmu. Kuma mu gaskiya magana shine idan ban mutunta shugabanci a masallacin nan ba, wallahi mun ci amanar masallacin ne. Wannan shine gaskiyar magana. Kullum mukan faɗa, masallacin nan an gina kawai dan kange mutuncin shugabanninmu ne. Ai da Sardauna Kano zo ke zuwa sallah, sai yake sallarsa. Amma sai a zo kuma bayan shi na ƙoƙarin taimakawa al'umman arewa, a kawai saboda opposition na siyasa wai kuma sai a tara wa'in suna ana jefa shi ana zage shi. Sai yake cewa da malam, to yanzu ba ko za mu ƙyale jama'an nan ba, muna mu ƙoƙarin mu shine a sa a yi abin da ya kamata, amma kuma su kullum mun zo ba su fahimtar mu, muna tafiya ana zagi a matsayin mu na shugabanni, ai ba daɗi. Ba za mu yi sallah a wani wurin ba. Allah ya ji kan hakimin abin nan sambon da ake sha ɗin nan, magajin garin can da ake magana, wannan magajin garin. Shi malam suka shiga mota ɗaya suka taho suna tafiya a mota, ya ce har suka zo da malejin motan malam, malejin aka tada yana tafiya don a detecting daidai inda ya kamata a yi masallaci ba a saba ma shari'a ba. Daga Kano Road sai zuwa wannan gurin, sannan nan gurin tsauni ne, ce to a nan ɗin za a yi masallacin. Kaga sun yi mene? An kauce ma ka a ɓata da talakawa, ka a samu matsala, bari a kauce da mutuncin shugabanci. To kuma sai a ce misali kuma sun biyo kuma sun zo nan, kuma sai a kuma a biyo mu nan ɗin, a misali a biyo su kuma nan ɗin kuma sai mu ƙyale. Gaskiya sai dai in ba ma nan. Amma duk sanda Allah ya sa wani shiga ce mana za mu zo mu sallah a gurin ku, wala za mu jira shi, za mu jira shi in Allah ya yarda. Gaskiyar magana abu ne ma mai sauƙi. Masallatan yanzu Allah ya taimake mu an samu wannan irin misali kaman rabuwar kai ne, sai kuma ya zo ya zama kaman alheri. Akwai na ake sallar juma'a ƙarfe 1, wasu suna sai 1:30, wani kuma sai ƙarfe 2, wani ma sai 2:30. Kayan kaje akwai inda za mu sallah ma uku saura. To me yake matsalarka? Kai ne musulmin da aka ɗora ma kai sallar, kai za ka nemi inda i dace da kai sallar ka, hankalinka a kwance, ba mai sa maka, ba mai cika cikin al'amarinka.
Wannan shine gaskiyar magana. Muna fata Allah ya wuce mana gaba kan. Gaskiya sai mun ƙara haƙuri. To aka ce da haka manzon Allah ya kawai sai ya ki fitowa, azhar ta yi ya ki fitowa. Har sai da la'asar tukunna ta shiga sannan ya fito, sai ya haɗa musu azhar ɗin da la'asar ɗin aka yi sallah. Kuma ba a ce mishi ya manzon Allah me ya faru ba, kaza kaza, ba wani abin nan. Domin ba wanda ya ga matsalan kawai, shi shine mai shar'antawa din, shi yasa ya haka sallallahu alaihi wasallama. Shine al-awwal waqta, bi ma'ana ita sallar asar kenan. Wa yu'akhiru al-maghriba wa yuqaddimu al-isha, sannan kuma ya jinkirtar da sallar magariba. Da zama ki magana kan siyasar sallar magariba ko cewa ta fi kowane sallah tsananin ayita, da an kira kawai ayita. Dan ita lokacin ta yana tana shiga aka kira ta kuma yana shigowa. Ana gama sallan kuma lokacin yanzu sai ka shiga cikin wani babi daban. Ba a mukutari zaka ji dai an sallama sallah kai baka fara ba, to kawai baka fara sallar magariba ka a mukutari ba. Wanda ya sallama sallan nan shi ya yi sallarsa. Amma aka ce yanzu ita kanta magariba din ma manzo Allah sai jinkirta ta tukunna, ya ja ta har lokacin sallah aka samu shafaqi ya bace, lokacin farkon sallar isha'i, sannan sai hada magariba sa da isha'in sa sallallahu alaihi wasallama. Wani kam zai ce mishi dan mene? An gane? Yace wa zalika listaraki salataini fil waqtin wahid, domin ana samun haduwar sallah ɗin nan guda biyu a cikin lokaci guda. Shine ishtirak, bi ma'ana magariba tana haɗuwa da sallar isha'i, tana tafiya can ƙarshen mukutarin magariba shine farkon me? Shine muktarin isha'i. To kai kan mu tafi nan mu wuce na.
Na so nan misali ne da muka ta amma da magariba.
Eh.
To me za mu yi?
Haka kawai za ku yi magariban ku ne ku je ku jira sallar isha'i.
Duk da
Ana taron za ku yi. To kana son misali kuma yanzu liman, kai ma liman ne da abin nan ne? Kasan sallar nan misali mu tsaya nan misali mu ɗaya magana kan wannan. Kun san sallar haɗa sallar da ake nan. Misali akwai salloli wanda sallolin nan dole ne fa sai wanda ke ya san shi liman ne. Misali ko sallan haɗa sallan za ka yi na magariba ɗin da isha'i akan ana ruwa a matsayinka na liman sai fa ka yi niyya, ita ba kamar sauran salloli ba ne ba. Isha'i kawai za a ce da ma tun da ka ɗauki buta ka san da ma isha'i za ka yi misali. Tun da aka kirawo sallah ka san isha'i aka kirawo. To amma yanzu sallan haɗa sallah sai kai matsayinka na liman kai niyan kai fa yanzu liman ne kuma za ka haɗa sallan magariba da isha'i. Shi sanya aka so akan so misali liman ya ce to za mu haɗa sallan mu don kowa sai ya niyyar shi. To idan bai magana ba ya tada sallah kawai, ko kuma sai ku to na yi niyyar bin liman sallah duk inda za shi. Ba ka huta ba? Ni abin da yayi ba ruwan kai dai kai niyyar bin liman sallah duk inda za shi. In haɗa muku yayi dama ka ce shi kake bi. In kuma bai haɗa ba dama ka ce shi kake bi. Amma an so samu ne sai ce to za mu haɗa sallah. Liyakun al'amru ala basira. Shi liman. An gane? Ina to na ina nake so in kai ne kuma kun tsaya bana dina. Na? An zo nan ƙarshe. Akwai? Kace mene? Na? A to ban san ina samu karatun su ba gaskiyar magana. Kaga wannan shine nace muku dama wuraren suna da yawa ko? To shine gurin hada sallan nan sai mutum yayi wannan niyya din. Sannan gurin istiklaf, istiklaf shine misali liman na sallah sai ya samu matsala. An gane? To wani limamin da za a jawo da san liman ne? To sai ya fita wannan matsayin nashi sai ne yanzu fa shi liman ne. Kuma yana mai matsayin liman ne. Ba kawai da an jawo kawai ka wuce shi ka ci gaba da karatun ka ba, niyyar kan sai ta canza cewar yanzu kai canjin liman ne. Haka nan gurin sallar juma'a, kai liman sai kai niyan yanzu sallar juma'a ne zaka ja mutane, ba azhar ba ce ba, ba da asar ba ne ba, ba magriba ba isha'i ba, sai kai niyan sallar juma'a ne. Haka nan gurin sallan me na uku ne, sallan tsoro, shi ma sai ka san yanzu kai limamin sallan tsoro ne. Haka nan muna da aiki ƙwarai da abin nan a gaban mu. Na'am, alaikum salam.
Liman ya ja sallah.
Na'am.
Bayan ya gama sallah ana ruwa. Sai wani daga ciki shi ma yana neman ci a wurin kuma alƙali.
Eh.
Sai ta shi sai ba da sallah.
Oh, sai ya wuce abinci kawai kuma sai aka bi shi. To sanda aka bi shi dama can shi sanda yake ina fushin nan yana matsayin liman ne? Wallahi ba su da shi.
Ba su da shi. Sharɗin ne kawai sai na limamin kan nan shi aka ce shi sai ya niyya haɗa sallah zai yi. Na gane shi ne ba zai haɗa ba ko? Ba shi ne liman ba? To dama haɗa sallah wajibi ne?
Amma duka su suna limanci a masallaci.
Eh, shi ne duk suna sallah suna limanci ko, amma yanzu waye ba ku sallar magariba? Liman na farko ko? Sannan kuma shi kuma na biyu shi ma shi ma liman ne fa, sai ya ce kuma ya ƙara ya ce a haɗa. A wannan abun ya zama kamar wasan yara malam. A malam, ai ko ai ba wai maganan malam sosai ba, ku kalli abin. Mai ahalari ya hutar da mu. Ya ce maka ka nemi ilimi. Amma an kashi aiki da ilimin fa, kai koyi da mai bin sunnan manzon Allah. Ai ilimi ne a cike kawunan kowa. Yanzu wani na kanshi na nan, misali ba magana nake yi ba, wallahi a cikin na akwai wanda ya fi ni sanin abin da nake magana akan shi. Kanshi na tafasa, yana ganin na kuskure ma nake, amma Allah bai bashi daman yin magana ba. Ba shine a zaune ba, shi zai magana mu. To wannan shine ka'idar ilimi. In ka zo kuma aiki ne, to sai kalli waye in ka bi zaka tsira. Ba maganar tarin ilimi ba na Bal'amu dan Ba'ura ba mai ilimi ba ne ba. Ka gane? Bari in baka labari. Na san shi, na san shi. Sau uku kenan ce maka na san shi. In ka gan shi zaka ce malami ne. In ya buɗe baki na jan Qur'ani zaka ce maka malami ne. In ya zo wurin ka yana magana zaka ce maka malami ne. To shi na gan shi in aka yi ma ya sallar magariba za a yi, shi yana son a haɗa ba a haɗan ba. Idan limamin ya sallame zai tashi shi ya koma can shi ya haɗa ya tafi abin shi. Shi kaɗai a nan garin. Kawai ba zan gaya maka shi ba ne ba. Nan ka hankalin ka ya tashi. Shi da ka taɓa abin ya sallah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Ya zo da niyyar ya zo da niyyar ya haɗa sallah, sai bai gaya wa yana cikin sallah sai samu matsala. Kamar ya ce ga wani ya
Eh. A dama shi ai wanda aka jawo din yanzu, wanda aka jawo shi mai ba sallah suke misali ba magariba suke yi ba. Ta shi kawai an jawo shi matsayin liman ne, yana bin liman akan niyyar liman. Amma liman ya fita bai ce mishi yana da niyyar haɗa sallah ba ne ba. Shi yanzu me ya akan sa? Me ya sani? Magariba kawai zai sallame. To shine so samun da ake din idan liman zai kaba shi da za mu haɗa sallar mu. Ka gane? Shine hikimar da ke ciki. Na'am. Eh. A'a, a yanzu ba da sun bi shi ba? A'a, tsaya, ba sun bi shi ba? To dan me ka bi mutum kana shakka akan abun zaka zai? An ce maka da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka. Ai kawai sai ka ce a ni limami na ya sallame ya fita, ni ma an sallame ban tazi in fita abuna. Sai ka je ka sallar isha'in ka, baka da matsala. Amma yanzu kai ka bi wani yayin magariba, shi ya fita abinsa, kuma ka bi wani kuma ya haɗa maka magariba da isha'i, shi kuma ya kawo isha'i daga baya, kuma kai ma ka bi shi. Ai duka Allah ya sauke. Wa alaikum salam. Nan fa za mu tsaya ko? Nan za mu tsaya. Na? Bari wancan tukuna sai magana. Kace mene? Kace shi din ma wa'an suna yi, amma a malikiya ka'ida shine a malikiya idan ka zo ka haɗa sallah magariba da isha'i kawai tafi, kowa ya tafi abunsa. Suka ce ma idan liman ya kuskuren ya zauna a masallacin har kuma lokacin isha'i yayi, to ya sake sallah ta istihbaba, sai a sake isha'i. To yanzu na ce makaratun yayi yawa, sai ka samu a masallacin ma wani sai ya haɗa sallarsa kuma ya zauna ya karatunsa. Ba gaske ba? Wato za mu je gaban Allah. Inna Allah ya bil mirsad. Yau nawa ga wata tukunna ko za a sa kwanan wata da Allah. Wa alaikum salam. Shin suna nan magana. Wa alaikum salam, afwan. Na? Kai maka hada mu wani sallah? Na'am.
Na yi sallah wani cikin magana.
Eh.
Na shigo ko musulmi suna haɗa magariba sallar isha.
Eh. Eh.
Amma da ya
A'a, zai ai kawai mai sauƙi, kana da sauƙin ai. Ba sallar isha'i ka ganin kana shakka akan ta ba? Kawai sai ka je ka rama sallar isha'in ka. Ai ba a yin liman biyu a sallar jami'i. Ba a yin liman biyu. Ɗaya ne kawai. In yayi yayi muku, bai yi muku ba bai yi muku ba. Shikenan. Na?
Shi liman ɗin da ya ce to ni magariba zan yi sai ka.
To an ce sai haka din? Kun ji abin da wani ke cewa ko? Ka san ɗan Najeriya ya ce wato idan suka yi alliance tsakanin su fa, wani ce to ni zan yi magariba amma kai sallar isha'i, amma haɗa sallah za a yi. To shari'a ta ba su damar.
Shi yasa ni.
Ai Allah ya sauwaƙe. Na? Eh. Eh. Kawai zai ta ƙasaru ne. Kullum ƙasar zai yi, matafi ne. Ba ruwan shi. Amma idan ya tabbatar da misali yanzu ya taho daga Kano, ba Kano misali, ba Kano mai tsayawa Tafa, ya taho daga Sokoto misali. Ya ce zai zo Tafa, zai kwana 4 a Tafa. Akwai wani abokin shi a Tafa. Zai tsaya kwana 4. To haka nan zai cika sallarsa ne. An gane? Da an samu yanke shawara tabbacin tabbas za a yi kwana 4 a nan gurin, to kawai za a cika sallah ne. Ko direba ne ko ba direba ba ne ba. Amma in ba wannan ya faru ba, kawai sana'a shine tuƙi, yana Lagos, yana Kano, ba shi ina, kullum ƙasar sallar sai ke yi. Nawa ga wata yau? Wa alaikum assalam. Na? Bai san aikin shi ba ne. Ai shi ke da authority. Liman shi ke da authority. Ba ma sai wani ya ba shawara ba. In ya san abin da yake yi, in ya kalla, ai ba yana yaddan mutanen ba ne, yana yi don Allah ne. An gane? Wa alaikum assalam, kai sai mai addu'a, lokaci ya abin. Shi na ce maka Najeriya mun lalace, wai ba wai cin hanci dan a haɗa sallah. Kai, Allah ya fi mana, Allah ya shafe mana. Akwai wani masallaci, ba zan gaya muku masallacin ba, kuma duk kun san shi, da zan gaya muku. Shi ma limamin jira yake da ya ga masu murshi da yawa sun zo zai haɗa sallah, kuma ko ba ranar neman taimako ba ne ba. Yace zai ce muku to babu maganar nafila ko shabi sai an je gida, amma kuma yau ranar neman taimako ne. Wato harka fa na addinin, wato gaskiya shi san ya shar'o'in kawai shi Allah kaɗai zai iya warwarewa. Allah ya warware mana, Allah ya sa mu samu sauƙin al'amuran, Allah ya yafe mana kurakuran mu. To da kai sai mai addu'a, da Allah kowa ya ƙyale mu, da kai sai mai addu'a ya sauri. Insha Allah. Na?
Ya taso daga
Driver. Ah.
Yana da mata. A tafa ko kuma
Ha, idan an ce duk inda iyalinka suke gidanka ne, in ka zo gidanka za ka cika sallah. An gane? In mutum ya zo gida kan ba sai an gabarin gidan ba. An gane? Yawwa. To shikenan jama'a, Allah ya shafe wani kurakuran mu. Muhimmin abin gaskiya magana shine darasin nan namu da Allah mai haƙuri mu ɗauki ibada da muhimmanci. Don Allah mu sani, don Allah muke yi. Wallahi sai mun yi hankali tukunna. Mun sani ibada ana akwai sauƙi, akwai sauƙi, amma ka ɗauko misali sauƙin ne ya zama kuma dole sai an yi shi. Kafin a samu rukusa, ai dole akwai azima. An gane? Rukusa abu ne aridun wanda ke gittawa kawai lokaci bayan lokaci. Amma kullum azima shine me ake cewa ne, kullum ana gwada mana ku tabbatar da kun tsara sallah a farkon lokacinta. In ka kalli wannan misali kawai, har yanzu muna sallah akan farkon lokacinta ne a Najeriya? Azhar misali, kullum har yanzu muna yin ta a farkon lokaci? Ba ma yi. Za ka samu 12:30 da wani abu shine farkon lokacin. Amma kullum mun aje ta ɗaukar sai ƙarfe 1 za a yi sallah. Ba haka muke yi ba? To mun bi dai a hankali, an sha a hankali a hankali. Allah ya taimake mu. Malam, ko za ka yi akwai na?
An gaba.
A to ina ga akwai wani correction da za ka to.
Kawai abin da ka faɗa. Jama'a, kowa ya san cewa sallar nan ita ce imani.
To.
Idan sallah ta lalace, ba da kai Allah da kai.
Wannan shine gaskiyar magana.
Saboda haka bai kamata a yi wasa da sallar sallah ba. Kuma na biyu, ba fa ƙaya ba ce a cikin da muke so kawai ko da yaushe mu.
Wallahi shine kam. Mu cire mu aje kawai shikenan. Eh, wallahi.
Sallar ma farin ciki yake yi. Saboda haka mu tsaya. Na uku, wani lokaci ma mu nan da za ka ga cewa yanzu wannan karatun da aka yi, kuma za ka je ka samu. Ba ka je gidanka ka samu ba. In ka je ka buɗe talabijin za ka yi karatu, wataƙila duk ɗan picture ne za su yi maka irin wannan abubuwa.
Wani shekaran jiya ba ga mishi na je na ga zan zo nan ba zan samu sallah ba. Sai na je na tsaya wani masallaci a can. Da na ga masallacin zan tsaya, sai na ƙin, sai na ɗan tsaya a masallacin, amma sai na ɓoye mota ta haka daga baya, saboda in na shiga da sun gani za su ce min in wuce, kuma ban san in je in samu mutane ban san ya suke ba, in je in wuce musu sallah. Sai na bari sai an tada iƙama sai in shiga. Ko nan ma in na zo in na ji ana iƙama to bana shigowa, zan tsaya in liman ya ce Allahu akbar sai in kewayo in shigo in yi sallah ta babina. To can sai na tsaya kawai, unfortunately sai na samu liman ɗin ashe bai alwala ba. So ina shiga sai wani ya ce malam wuce kawai. To kaga wannan ma bai kamata ba, ya ga liman yana alwala wani ya zo kuma ka ce mishi ya wuce. To wannan mutane da dama suna kuskure a wannan. Sai na ce ai ga liman yana alwala, sai ya ce to ai ko ya zo ma shi zai ce ka wuce. Na ce to bari ya zo. Da ya zo ya ce in wuce, na ce akan kalla wuce kawai. To sai waiwayo sai ya ce to jama'a za mu haɗa sallah kamar yadda malam ya ce. Sai na gaya na kusa ce ni dai ba za a haɗa da ni ba. Yes.
Kaga dan kai ne ba za ka haɗa.
Domin ba wani ɗan gajimare ne a sama haka ɗan cikul-cikul haka kawai aka ce wai za a haɗa. Ni na san Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. To ya zan zo in yi wasa da ibada na? Wannan sallah ƙwaya ɗaya in ka bari ta subuce maka, ka san salloli ne za a yi ba maka na nafilfili kafin a haɗa maka sallah guda ɗaya ta farilla. To saboda haka kar mutum ya yi wasa da ibadan nan. Sallan nan ba ciwo ba ne, ba gyambo ba ne, kana so ka rabu da shi kawai. Ka tsaya ka yi shi. Kuma abin da mutane ba su gane ba, innama ju'ila al-imam li yutamma bihi, ba a ba liman umarni. Amma mafiya yawan mutane liman tashi ka mana sallah, liman haɗa mana sallah. Wannan limamin je ka na yi ka ne. Je limamin je ka na yi ka, shi za a ce tashi kai kaza ya tashi yayi. So shi bai san me yake yi ba. Saboda haka mu tsaya sosai. Kuma in kai ba liman ba ne, duk abin da aka yi in ka yi Allah ba zai karɓa ba. Ko kun san cewa a ƙa'ida nan aka ce ga liman, idan ya jira sallah, ya jira aka kira sallah, ko ba kowa shi ya kira sallah, ya jira jama'a ba su zo ba, in ya tashi ya sallah shi ya yi sallar jam'i ne. So idan kuka zo ba dama ku sake yin jam'i. Wannan duk da ake yi kawai saboda tajawuzan ne, kyalewa ake yi, saboda yana kawo shahana, yana kawo gaba. Wani idan ya ga yayi sallah ka zo ka tada sallah sai ya ɗauka cewa oh baka yarda da shi ba ne. To wannan gillin shine musulunci bai so. Shi sa a Malikiya suka ce makaruhi ne idan aka yi sallar jam'i sannan mutanen gari ko mutanen anguwan su zo sake yi, amma in baƙi ne suka zo za su yi ƙasar su, wannan ba komai. To wannan sallah fa da muke gani ita ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, fa in wujidat tamma qubilat wasa'ir a'malihi. In sallan ta cika to za a karɓi sauran ayyukanka. Idan sallan bata cika ba, wallahi duk sauran ayyukan mutum ya samu matsala. Saboda haka kada mutum ya yi wasa da harkar sallan nan, kada wani ya maka wasa da harkar sallah. Ba siyasa ba ce, kamar yadda malam ya ce kawai to zan yi sallah in an gama kai kuma ka zo ka yi. Ba yi ba. Ko sallar tarawihi da muke kaga ba farilla ba ce. Cewa kai in ka fara bin liman ba dama ka yanke. In ka fara bin liman sai ya gama kakaf. Amma inda zai yi shaura shafi'i da wuturi sai ka yanke ka fita, to kai baka daga cikin wannan ladan da za a samu, domin baka bi liman ba. In kuma liman ya riga ya gama to ya gama, ba dama wani ya zo. Kuma liman liman ne, yanzu ne ake wala, yanzu kowa ma liman ne, kamar yadda ya zama kowa yanzu malami ne. Duk mutum ya zo ya kafa kamaran shi, sai har yan TikTok na ga wata shakiyar yarinya, ita har tana magana cewa a kawo mata hadisi ko aya ko hadisi wanda yake maganan cewa an ce mace ta wa mijinta hidima, ta dafa mishi abinci, ta wanke mishi kaya, ta yi kaza. To kaga ai lamari ya lalace, in ce yan fim kuma su za su zo suna kawo mana fitawa na addini. Ka gani? Yan siyasa su za su kawo fatawan addini. Ka ƙyale shi, ya kware akan harkar siyasarsa, yayi yaudar shi yadda yake so, amma harkar Allah, Allah ya ce, annabi ya ce, ka bar wanda rayuwar shi kawai akan wannan take. Saboda haka kamar yadda malam ya faɗa, in za ka yi, ka yi ne don Allah, ba kana yi ne don ka faranta waɗansu ko kuma ka bakanta waɗansu ba. Yanzu addini ya koma na a bakanta waɗansu ko a faranta waɗansu. So don Allah nan mu zama mun sha bamban.
Kwanaki 13 fa ake karatu a masallacin nan. Kwanaki 13. Ina ce kwanaki 7 ne. To mu darasi 13 ake yi. Ranar Juma'a, yau Juma'a da safe mun yi karatu. Inda dakta yana nan ɗazu da zai karatu. Yanzu ga Malam Abdullahi ya karatu, ba an yi uku ba? Gobe in Allah ya kai mu za a yi guda biyu. Za a yi bayan la'asar, sannan kuma tsakanin magariba da isha za a yi. Ranar Lahadi za a yi guda biyu. Za a yi bayan la'asar, sannan tsakanin magariba da isha za a yi. Ranar Litinin za a yi guda ɗaya tsakanin magariba da isha. Ranar Talata za a yi guda ɗaya wanda jama'a suke zuwa suke amfana. Ranar Laraba za a yi guda ɗaya, ranar Alhamis za a yi guda biyu. Domin muna yin na mata, to na mata ma sau biyu muke yi. Muna yin na mata masu ido wanda suke zuwa wannan littafin muke karanta Minhajul Muslim ƙarfe 8 zuwa 9. Sa'an nan shauran mata za su zo mu yi ƙarfe 9 zuwa 10 kafin in kama hanya in tafi wajen neman abinci na. Sannan kuma da daddare kuma Sheikh Usama ya zo ya mana karatu. Nawa kenan ke banda karatuttukan da ake na cikin masallaci na Alƙur'ani mai girma. Sannan a ce kuma ana samun irin wannan kwamacala, to duk ilimin da ake ina amfanin shi? Mal ilmi illa amal illa al'amal bihi. Duk wani ilimin da ba za a aiki da shi ba, ba za a sa shi a cikin aiki ba, wallahi bai da amfani. Saboda haka duk abin da muke karanta mu karance shi akan za mu yi aikin shi ne, za mu yi aiki da shi ne. Kuma dama ibada ce, ibada ba wai abin da kake so kake yi ba, abin da Allah yake so ne za ka yi, abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake so ne za ka yi. Kana so ko baka so, ka yi biyayya, ka yi da'a da Allah maɗaukin sarki. To wannan shine abin da muke buƙata ga ƴan uwa. Idan kun ji wani abu an yi shi, to shikenan shari'a ce ta sanya a yi. Ba za ka yi wani abu don ka kuntata wani ko don ka munana wani ba. Yana da kyau mutum ya san wannan. Abu na gaba kuma, kamar yadda muka faɗa, mun riga mun sani nan masallacin da yawa akan turo mutane idan wasu 'yan siyasa su zo, sai a kawo 'yan opposition sai su zo su dinga rashin kunya. Ai sa'a aka yi a nan baban gida ba zazzage shi ba, shugaba baban gida a nan masallacin. To lokaci ne yana canjawa. Zamanin su shek suna da haƙuri, za su yi haƙuri. Kuma yanzu ana sako jami'an tsaro suna nan, in kana yin tsiya za su zo su kama ka, ba ruwanmu. Saboda haka mu mu lallaɓa mu yi ibadanmu, Allah ya karɓa. Rayuwar nan tamu guda nawa take? Shikenan kawai in Allah ya karɓi ibadanmu, duk wannan wahalan ba za mu ji ta ba. Saboda haka mu tsaya in an ce mana kaza. Shi sa ban damu da malam yayi karatu da yawa. Duk wani malami da zai karatu ban damu yayi a sauke littafi ba. A fahimta kuma a sa shi a cikin aiki, a sa shi a cikin aiki, jininmu da tsokan mu ya zama aikin muke yi. In ba wannan ba, wallahi mutane za su sha wahala. Saboda haka ina ganin ai lokacin ma ya ja ne. Ina ganin kawai mu tsaya sosai akan abin da muka sani, kuma mu koma ga littattafanmu na fiƙihu, littattafanmu na fiƙihu mu karance su. Anan ilimi yake. Malaman da suka rubuta mana littattafan nan na fiƙihu wallahi ba 'yan ƙwaya ba ne, ba 'yan marisa ba ne. Kwana suka yi suka hana idon su bacci, kuma Allah ya yarda da ilimin da suka yi. So idan ka bar shi ka koma, yau nake gaya mata ko jiya ne, jiya nake ce musu hadisi, wata ta ce wai an kira tana azumi, an ce mata idan ta ci abinci, in an aka kira sallah ta ci gaba da cin abincinta. Jiya jiya a nan masallacin mata, har sai ta gama ta ƙoshi. Na ce eh, ki gama ki ƙoshi kuma ki ci gaba da cin abincinki, domin wannan ba azumi ba ne.
Ka sa ruwa a bakinka. Na ce as-salatu guda biyu ne. Bilal yana kiran sallah tsakar dare. Manzon Allah sallama ce idan kuka ji Bilal yana kiran sallah kuna cin abinci, ku ci gaba da cin abincinku, ku ci abincinku. Amma idan kuka ji Ibn Ummul Maktum yana sallah, yana kiran sallah, shikenan, dan shi makaho ne bai gani, sai an ce mishi asbata asbata. To sai a ɗauko wancan hadisin da Annabi sallama yake ci abinci abinci cikin dare, Bilal yana kira cikin dare, sai a zo a saka mana a nan kuma sai a ce in kana cin abinci ka ci abincinka. Na ce to kai tukari baka ba je makarantar alifin ba'un ka san menene larabcin ba. Laraba wanda aka saukar da Alƙur'ani a kansu ai suna tare da manzan Allah, wani abun ba sa fahimta. Na ba su misali guda biyu. Na ce na farko na Aisha, Allah ƙara mata yadda, ba Quraishiya ce, yar sayyidina Abubakar, a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta tashi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nuqishal hisabu udhiba, wanda duk aka mishi binciken kwakwa ran tashin kiyama dan wuta ne, wuta zai tafi. Ta ce ya Rasulullahi, ya zaka gaya min haka bayan Allah madaukin sarki yana cewa fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira? Wa aka saukar alqur'ani? Waye ya faɗi hadisin? Waye koyar da ita ilimin? Amma sai ta kafa masa hujja, sai ya ce ya Aisha, ba haka ake nufi ba, innama zalika ardun, ai kamar relay ne da ake yi. Allah zai ce kai bawan Allah, a duniya kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, haka ne ko? Haka ne ya Allah. To na rufa maka asiri a duniya, a nan lahira kuma na yafe maka, shikenan. Amma in zai ce maka na maka idan dina guda biyu, gashi nan kana kallon kafet ɗin nan, duk kalolin kafet ɗin nan kana kallo, amma wani ai bai gani, ga idan dinan kwala-kwala amma bai gani. Na maka kunnuwa guda biyu, mai kai da su? Na maka hanci, na maka hannu, na a tambaye ka duk wannan a ce sai ka ba da kyakkyawan account akan wannan, wallahi ba mai tsira. Na ce to kun ga hadisi aka faɗa kuma amma bata gane ba. Na biyu, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ya mutu, daga cikin matansa wacce tafi kowa tsayin hannu ita ce za ta fara mutuwa bayan shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, sai suka je suna gwada hannayensu, sai gwada hannayensu, wace ce ta mutu? Zainab. Ita kuma hannunta guntu ne, bai kai nasu ba. Sai su gane ashe ba dogon hannu ake nufi ba, ita ta fi kowa kyauta a cikinsu, ashe kyauta ake nufi. Wannan fa Laraba Ƙuraishawa kenan ba sa ganewa. Sayyidina Abu Huraira ya rawaito hadisi na hadisin gurrul muhajirin, ya ce fa man istata an yutila gurratahu falyaf'al. In ya tashi wanke kafarsa sai wanke tun daga nan har zuwa ƙauri. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce ba fa haka annabi yake nufi ba, ba wai ka dinga tsura ɗulin gurr ɗin kai ba ka wanke har zuwa gwiwanka ba ne. Abin da yake nufi shine ka yawaita yin alwala. Shi ya rawaito hadisin amma bai fahimci hadisin ba, amma kai yau ka ga kana cewa kai ka fahimci komai. Wayannan malamai su Imam Malik, Imam Shafi, Abu Hanifa da sauransu, gaba ɗaya rayuwarsu ta ƙare ne akan wannan, kuma Allah ya yarda da su. So in sun kawo hukunci ba laifi ba ne in ka bi su, in kuma ka bi su wallahi ka hallaka. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka shiryar da mu, ka ba mu ikon bin gaskiya mu gane ta kuma mu bi ta. Ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon kauce mata. Wanda duk muka haɗu a wannan wuri muna roƙon Allah ya biya kowa buƙatar shi ta alkhairi. Yan uwanmu da suke hannun waɗannan miyagun mutane muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓo su ya dawo masa su cikin mu. Waɗanda kuma suke wannan aiki Allah ya kame hannayensu ya hana su. Shugabanninmu muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya cusa musu tausayi da imani, su tausasa wa talakawa su yi abin da suke ya kamata. Talakawa kuma Allah ya ba su imani da gaskiya da riƙon gaskiya don su yi abin da ya kamata. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.